Mun sha jin cewa kun kama masu garkuwa da mutane, amma kuma mutane na mamakin shin wani irin hukunci ake yanke musu bayan an kama su?
Eh, muna kai su kotu. Kin san aikin mu namu kamawa ne. In mun kama, hukuncin da zamu yanka, zamu kai kotu. Daga nan kuma alkali ne yake da sauran. To alkali ne zai ɗauki mataki ya yanka hukunci a kansu. Amma dai mu dai duk wanda muka kama da laifi, kotu muke kai.
Za ku iya ba da adadin mutanen da wato aka gurfanar da su a gaban kotu sannan aka yanke musu hukunci?
Akwai su da yawa, akwai su, wayansu suna prison yanzu wanda mu muka kama. Daga nan kuma yan ɗauke-ɗauken mutane suna da yawa da muke duk muna kama su sosai, kuma muna sa a talabijin muna sanarwa ma jama'a, ai mun kama wannan. Abin da ya sa ma muna sanarwa da jama'a da mun in kin ga muna sanarwa, za mu dinga faɗa ga inda suka yi abu, ga abin da suka yi wannan, ga yanda suka aikata, ga wanda suka ɗauka a lokaci kaza, a lokaci kaza. Kin ga akwai waɗansu da ma basu fito sun faɗa cewa ga abin da ya faru da su ba. Sun gani haka su ma za su samu irin satisfaction cewa okay, wanda suka yi mana abun nan fa gashi gashi an kama su. Kuma sai mu faɗa abin da za mu yi musu, gashi mun kai su kotu. To follow up shine ba mu gaya ma jama'a. Ina gani za mu fara yi, in mun faɗa za mu koma mu faɗa cewa to gashi gashi abin da ya faru da su, domin wanda suna nan suna jin tsoro cewa irin wayannan mutanen sun taɓa aikata ko sun aikata kaza, ko me ake yi da su, ya aka wani hukunci aka yanke ko alkali ya yanke, za mu iya muna faɗa. Domin ni dai ina yin follow up domin in san menene ya faru da su.
To a matsayin Abuja hedkwatar Najeriya, kuma a ce a nan ma ana garkuwa da mutane, wasu na cewa hakan na zubar da mutuncin Najeriya da nuna gazawar ku jami'an tsaro. Me za ku ce kan wannan zargi da ake muku?
A wannan tambayan ki ya wani iri, amma ni dai na san cewa in akwai damuwa, an yi magana cewa akwai damuwa, dole za a san akwai damuwa a shawo kanta. Abin da muke yi kenan. Kuma ba ma faɗa domin mu zubar da mutuncin ƙasanmu, muna faɗa ne don ku san aikin da muke yi. Ba ƙasan da ba damuwa, kowane ƙasa yana da damuwan shi da yake facing. Namu ma mai yiwuwa kaɗan ne compared to waƴansu ƙasa.
To jama'a na ƙorafi kan jinkirin amsa kiran gaggawa. Ta yaya rundunar 'yan sanda ke ƙoƙari wajen inganta batun amsa kiran gaggawa a daidai lokacin da mutane suke buƙatan kawo musu ɗauki idan sun haɗu da masu sace-sacen mutane?
Eh, ai ba sa ma kiran gaggawa yanda muke gani, da mun ba da lambobinmu na emergency wanda za a kira mu da gaggawa in wani abu yana faruwa. Kuma in dai har resident na FCT suna amfani da lambobin nan, ma iya mu, domin akwai tsarin deployment da muka yi, za mu iya averting waƴansu. To kullum dai mun yi magana, muna sanarwa da jama'a cewa wannan lambobin a dinga kiransu domin irin wannan masu sace-sace ko kuma wani abu da ya faru da gaggawa sai a kira. In yana faruwa da kai, neighbour ka, kai kuma in ka ji neighbour ka yana cikin wani matsala haka ko wani abu ya faru, ka yi sauri ka kira. Jama'a ma su samu number nan su sa, ana ce wani abu speed dial. In ka sa number nan, da zara ka kira mu, za mu iya zuwa. Ba sai ka yi wani dogon bayani ba ma, akwai yanda muke ganewa don mu zo. Kin san in mutum yana cikin gaggawa haka ba zai ma iya bada exact location ba. Amma dai in har ka kira, za mu iya muna tracking number ɗin mu je.
To ta yaya ake samun wannan lambar da kika faɗi idan ba kowa ya san kan hakan ba?
Eh, number zan iya baki number sai ki sa a kan screen naki in kina yin report naki, amma zan kira guda ɗaya wanda jama'a za su iya su kira. Lambobin guda uku ne, amma zan iya kira guda ɗaya yanzu: 08032003913.
To kuna cewa ana ƙoƙari, amma ana ci gaba da sace-sacen mutane. Shin dabarun da kuke amfani da su suna tasiri kuwa?
Wallahi suna yi, suna tasiri sosai, domin muna yawan kama mutanen nan, muna kamawa, muna kashewa. Domin a lokacin da wani muka je biyazin a cross ɗin nan da nake faɗa, akwai wanda an harbe shi ma a cikin Eh, a cikin lokacin da ana samun crossfire da sojoji.
Yayin artabu kenan.
So muna kama su.
Kuma akwai lokacin da in mun yi harbe-harben nan da su, za ki ga wayansu sun ji ciwo amma sun gudu. Mukan sanar ma irin likitoci in akwai wanda yake da ciwon bullet na bindiga, kafin su yi treatment su ɗan kira mu domin mu zo, mai yiwuwa a cikin wanda suka gudu a lokacin da muke wannan. So muna kama su kuma muna cajin nasu.
To yaushe jama'a za su fara ganin sauyi a zahiri kan abin da ya shafi sace-sacen mutane, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja?
Yanzu ma muna enjoying ai cewa akwai sauki, ba haka da yake ba. In kin gani kamar shekaru 2, 3 da baya, ai ba haka ba. Kullum muna tashi da wannan, amma yanzu mun shawo kanta sosai. Amma dai inda akwai mutum ɗan adam, dole ana samun irin wayannan matsaloli kaɗan kaɗan. Shi yasa akwai 'yan sanda, kuma muna kan aikin mu, kuma da yardan Allah za mu shawo kan shi. Amma ba zan iya cewa za mu shawo kan komai gaba ɗaya ba, domin yanda rayuwa yana tafiya haka wasu abubuwa yake zuwa, wani ɓangare ya fito, wani irin laifuka su dinga fitowa. Amma ta wannan dai mun shawo kanta, in da yardan Allah wannan zai zama wani abu daban ake faɗa. Ba za a ƙara maganar sace-sace ba.
To a ƙarshe, wani irin jan hankali da kuma kira za ki yi wa al'umma saboda su dinga kare kansu daga faɗa irin wato matsalar sace-sacen mutane ɗin nan?
Eh, ba wai zan ce za su kare kansu ba, domin su ma ba wai suna je ne su je suna gidansu ake zuwa ana ɗauka su. Amma yanda za mu ƙara mu taimaka ma 'yan sanda da kuma security agency shine in ka gani abu da yake faruwa da bai kamata ba, ka kira hukuma, ka kira 'yan sanda, ka kira attention namu da wannan lambobin da na kira da wanda za ki sake sa musu a dinga kiran mu. Sannan kuma mu dinga wannan aikin ba na ɗan sanda ne kawai ba, dukkanmu za mu sa hannu ne mu shawo kan wannan matsala.
DW Hausa, Hausa, Hausa.